Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ina muna fata alheri. ‘Yan uwana ‘yan Nijar masu ganin sai dai yawo don mun hita daga sai dai yawo suna magunguna nan da can. Yanzu ga yanan Senegal, 25 ga watan da muke ciki ne ya kamata a yi zaɓe na ƙasa. Ko da yake mun san da wannan zaɓe ba tasiri za shi ba, saboda duk zaɓen da ga Faransa ce a bayan gare shi. An turo mutane dipitoci mutum 130 wanda sun ka ƙumshi dipitoci na Europe wanda za su kallon wannan zaɓe da za a yi cikin ƙasar Senegal. Yanzu kwatsam jiya sai Macky Sall ya ce ya gudda bai ma san lokacin da za a zaɓe ba. Wanda sai dai yawo Macky Sall mamba ne cikin 'yan sai yawo, kuma shina cikin mayya-mayyan azzaluman shugabanni waɗanda suke ma Faransa aiki. Da shi Macky Sall da Alassane Ouattara da Patrice Talon da Bola Ahmed Tinubu Nigeria, duka mutane ne waɗanda 'yan farautar Turawa ne, 'yan farautar Faransa ne, bayan Faransa ne, Faransa suke ma aiki. Yanzu kwatsam ya nuna ranar ma zaɓe ba ma asarar da za a yin ta ba, wanda sai dai yawo wannan shi ake ce ma kudeta sibil, kudeta farfulla, kamar yadda Alassane Ouattara ya yi kudeta sibil wadda shi ne a saman mulki har yanzu. Sannan sai dai yawo ya kamata a ce ta hukumta ƙasar Senegal, tunda ita mai sa takunkumi ne ga ƙasa in ta taka doka. Mu Nijar ba taka doka muka yi ba, mu Nijar Allah ne ya ceto mu daga 'yan siyasa. Sannan mu 'yan Nijar musulmi ne kashi 99, kuma mu 'yan Nijar masu karɓar ƙaddara ne, amma kwatsam sai dai yawo ba ta tambayi 'yan Nijar ba, ba ta tambayi 'yan Nijar ga abin da ya kamata ku kwatsam ta samu na takunkumi, ta yi riƙe muna arzikinmu na ƙasarmu, wanda don ta sa 'yan ƙasa su hito su yi bori su nuna wannan sojoji ban mason ku. Su ko ba san ba, mu 'yan ƙasar Nijar mu yi atashiman da wannan sojoji, kuma mu wannan sojoji mun ba su goyon baya domin muna son ƙasarmu ta yi revolte, mu samu incinmu daga Turawa, daga wannan monnaie coloniale da muke ciki na franc CFA. Le franc CFA, c'est une monnaie coloniale. Mulkin mallaka ne. Duk arzikinmu da muke saidawa Nijar ko muke ginowa, wannan Faransa fa ɗaya take zuƙe shi, Faransa tana samun arziki. Yau ku diba cikin ƙasar Faransa da Europe baki ɗaya, shara ƙazamta ake ɗokowa daga ƙauye ana kawo cikin birni har Lilize da shugaban ƙasa an cika ta da shara, ko ta ina an cika da shara, saboda mi? Babu kuɗi na a biya manoma, babu kuɗi na a biya su taki ko a ba su wani abu. Wai wannan mutane su za zakwa su kama sai da yawo da take rubabbi ne shugabannin sai da yawo a kama musu da cewa wai su sama wata ƙasa takunkumi. Yau Najeriya in ba da shugabannin Najeriya sun ka ɓata martaban Najeriya ba, kai ya kamata a ce Najeriya a duniya, ba wai Afirka ba, a duniya in Najeriya ta yi magana ba wata ƙasar da za ta magana. Menene Faransa ga Najeriya? Menene ƙasar Birtaniya ga Najeriya? Amma da yake shugabanni 'yan amshin shatan Turawa ne, gashi Najeriya an maida ta kamar giwa zakara na kiyonta. Yanda ka san giwa da zakara, haka Najeriya take gaban ƙasar France. To ina muna fata alheri 'yan uwana, dan ku waɗanda ke da courte mentalité, waɗanda ba su san abubuwan da suke yi ba, ku farka. Ga hica a sa ma Senegal takunkumi mu gani, ko kuwa a sa ma Senegal takunkumi na tattalin arziki tunda sun saba doka. Dan ku 'yan uwana 'yan Nijar, wallahi mu shiga cikin hayacinmu. 'Yan Nijar ba mai son Nijar fiye da ɗan Nijar. Muna tare da sai yawo, muna tare da malumman mu, ku ci gaba da addu'a, addu'o'in da kuke yi duka.
Muna yi muna fata alheri, Allah ya zamanar da mu lafiya, amin summa. Wanda ba wata ƙasa nan cikin Afirka wanda ta iya tunkara ƙasar Mali da faɗa, saboda suna da kayan yaƙi. Nan Ibrahim Traore shi ma nan dala 5 yake hiddawa maimakon dala 2. Ƙasar shi ya sayo makamai da yawa, wanda Burkina yau 'yan ta'adda da an ce ga sunan an ƙare da su. Mu Nijar, saboda tausayi da ganin muna cikin wani ƙangi, sai mai girma madaraja ce a bari dala 2 kawai. Har mu ga wasu suna ɗaukar wannan da sunan siyasa. Wannan dala 2 da muke badawa, mu diba mu gani, sojojin ga rayukansu ne sun ka ba da don su amso mana inci. Sojoji suna can cikin daji inda mu muke cikin gidajenmu kwanannace tare da iyalinmu. Muke kwana lafiya lau, ba mu mahalki wani abu ya same mu. Ku diba kuma ku tuna da baya, akwai lokacin da cikin Nijar baka isa ka zo wani wuri ba. Akwai lokacin da wallahi baka isa ka tafi wani wuri ba, baka isa ka zamna lahiya wani ɓangare ba. Amma yanzu duka alhamdulillah. Wannan dala 2 da muke badawa, taimakonmu ne na kanmu. Wallahi da shi za a gina Nijar, kuma da su za a sayan makamai, da su 'yan Nijar za ku ji daɗi. Yau mutum ne ka tafi ka hidda dala 100 ko ka hidda jika 10 ka ba banza can, dan an hidda ma dala 2 sai ka tafi ka ɗauka da wani abin da bai dace ba. Yau ku diba gani duk ƙasashe, akwai lokacin da ƙasar ga, lokacin da bayan an kashe Kadafi, su idan ka sa kana son ka yi mega ta dinar 10, Libi da muka ganin ma suna da kuɗi. Sai ka ba da dinar. Dinar ƙin na wannan lokaci zaman dala 25 shiki. Idan ka sa karta ta dala 100, sai an ɗebe, sai ka sa wannan jini dala 25 a barka wannan mega ta tahi. Aka yi shekara guda ana yi wannan abu, aka bari. Mu ma Nijar wannan abu da ake yi, wataran za a bari ne kuma za a gina Nijar da shi. Sannan kirana ga CNSP, kuɗaiɗayi da wanda azzalumai sun ka caye, sun ka jaye ma Nijar, ku amso su a gina Nijar da su. Ku amso wannan kuɗaiɗayi na Nijar ne, ba nasu ne ba. Yan uwana, ku yaɗa wannan bidiyo ya shiga maximum ko ta ina, ku yaɗa shi ya tafi ko ta ina, saboda mu ceci kanmu da kanmu, mu ba da gudunmawa wa ƙasarmu.
Nijar ta ce bata yarda ba ga wannan lokacin. Lokacin nan Nijar da abin ga mistake da suna Masar da Sudan da wace ƙasa ce na mace ƙasar ta uku, su suka kama suna ba da kayan hada ana biyowa da suna sojojinmu na Nijar su suka kama. Kuma in kana lura ga wannan lokacin akwai ma 'yan Nijar wanda ba su ma shawara da ma'aikanta, sai su tafi su ba da kansu, su ce sun ba da kansu sun shiga soja. Da yawa sojojin 'yan Nijar sun shiga sojin Najeriya, wasu har sun zan ofisiye suna can. To aka yi wannan yaƙin da su. To ka san da na kaka gane su waɗanga su Tinubu ba mutane ne ba wanda sun kasan tarihin Najeriya, wanda sun kasan ciwon kansu. Duk wani wanda ya san ciwon kanshi ya kamata ya dibi CEDEAO me yasa aka kafa ta. Tunda da aka kafa ta 1975 ne. Da can hwarin ma 1962 akwai wani president nan na Liberia, William ake ce mishi.